يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب، فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة، ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Yan uwa musulmin Hadeja, ƙofar fada, Hadeja Local Government, Jigawa State, Nigeria, Afirka, cikin duniya.
Allahu Akbar.
Yan uwa musulmi, shugabanninmu da mabiya, mafi girma daga cikinmu a ƙungiya a wannan taro shine a Sheikh Abubakar Adam Katsina. Your Excellency, Distinguished Senator Alhaji Muhammad Ubali Shi'ito, Ango Kashamai.
Allahu Akbar.
Shugaban ƙungiya a Sheikh Abubakar Jibrin, shugaba na Hadeja, shugaban agaji na state, manyan malamanmu Ustad Abdulbasir, Ustad Ibrahim Atibobo Ghana, yannanmu kuma masoya, sarakunanmu, mai girma sarkin hanya, Allah ya ba shi lafiya, mai girma koguna, sauran malamai da suke tattare a higher table, ku yi haƙuri. Baƙi da 'yan gida, muna muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ne 15 ga watan Shawwal, hijira shekara 1435, mai yiwa yau ne 10 ga watan Agusta, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam, shekara 2014. Babban dalilin da ya samu kai wannan taro, mun yi ne saboda mu taya abokinmu addini, ɗan uwanmu kuma a musulunci, masoyi, Alhaji Honorable Distinguished Senator Muhammad Ubali Shi'ito Hadeja, mu taya shi ainihi farin ciki da kuma murnar wannan aure da ya yi na Hajiya Zaliha a Kano. Allah ya sanya ma auren albarka, ma'auratan kuma Allah ya masu albarka, Allah ya haɗa hankulansu, Allah ya ba su zuri'a tayyiba. ‘Yan uwa musulmi, babban dalilin da yasa nake gaya muku shine mafi girma a cikinmu a ƙungiya, tsakani da Allah, Na yi lokacin da ban isa in hau haya tebul ba, in zauna a kan kujera a cikin rumfan malamai. A tun wannan lokaci na san yake zuwa a Sokoto State yana karatu tare da ɗan uwanmu kuma babanmu a Sheikh Sidi Ibrahim Attahiru Sokoto, Allah ya ji kansa. A lokacin nan Alarama Abubakar Adam Katsina yana da tsananin kwarjini da haiba ga wannan malami namu, har yana cewa kai kai in kana jan ƙur'ani kamar jirgin ƙasa ya kuce bai da burki, za a tare shi da ƙafa. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi. Har gashi a yau wai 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 an ce mu ne shugabanni na ƙasa, kuma har gashi nan muna fafatawa tare da shi, har ma mu ma ban fara hurhura, yanzu mu ma wai an fara kiran mu da tijawa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya shirya mai da zuri'ansa, Allah ya ɗaukaka su. Abu na biyu, bayan Allah, addu'an mu ga ainihi ɗan uwa da Allah ya marasuwa, ƙanin sarkin hanya a cikin wannan Ramadan, muna mai ta'aziyya da iyalinsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Tsakani da Allah, karatun da aka yi ya gamsar da mu. Allah dai ya ba mu iko mu yi aiki, tun daga Ustaz Ibrahim Ghana har zuwa Ustaz Abdulbasir, duka da alaramominsu muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Darasinmu na yau ya zama dole mu yi shi saboda dalili da muke ganin mutane saboda kwaɗayin su samu abinci ko kuɗi, mutane suna sayar da imaninsu, suna kuma abin nan sayar da ma rayukansu ga baki ɗaya. Ina iya tuna wani babban matsala da ke faruwa a cikin asibitotanmu na Najeriya a yau. 'Yan Najeriya saboda tsananin son kuɗi har sun fara sai da ƙododin jikinsu, ƙodar da Allah ya kala biyu. Idan ƙoda ɗaya ta samu matsala, likita ya juya ya gyara ƙoda ɗaya, mutum ya ci gaba da rayuwa, ya ci gaba da surviving. Yanzu 'yan Najeriya son kuɗinmu ya kai muna sai da ƙodoji ga manyan tajiran da ba su da lafiya a asibitotan Najeriya da waje don dai mutum ya samu kuɗi. Wannan ya sa wani ya je ya sai da ƙoda ɗaya, an ba shi maƙudan kuɗi, ya bar ƙodan ɗaya, ya yi kuɗi shi ma. A ƙarshe abin da ya faru da shi, ita ma ƙodan ɗaya ta kamu da rashin lafiyan da ke buƙatar ƙoda ɗaya. Wannan ya jawo mai ƙaddara, dole sai da aka sai da ƙaddarorin shi, aka tattara kuɗinsa, aka sayi wata ƙoda mai tsada don kada ya mutu cikin awoyi. Wannan kuma Allah cikin ikonsa ya ƙaddari an canza mai ƙodan da sheɗin bai yi ba, ya mutu bai ga dukiya, bai ga rayuwa, bai ga ƙoda. Yan uwa musulmi, yanzu bala'i ya yi yawa a cikin ƙasarmu, har ya kai mutane suna ba da rayuwarsu a ba su kuɗi, kuma a kashe su su mutu, kuma saboda su samu kuɗi. To ina amfanin kuɗin? Ka an baka kuɗi an ka mutu, wa zai ci kuɗin? Kenan yanzu ka ga magada in akwai su ma magadan sai Allah ya ga dama za su rayuwa. Yanzu ƙasanmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mutane sun wayi gari idan lokacin siyasa ya yi, an ne zai tsaya takara, musulmi mai kalmar shahada zai tsaya takara. A lokaci ɗaya sai haga mutanenmu na Najeriya suna sanya ganyayyaki a kansu da bayan jikinsu, wai su ma for sale ne, kamar yadda ake ajiye mota a ce a sa mata ganye for sale, wai shi ma for sale ne. Ba ruwa ne da zaɓen musulmi, sai dai mai iya bashi kuɗi, wannan shine zai iya kaɗa mu ƙuri'a. La haula wala quwwata illa billah. Bayan Allah Najeriya saboda tsananin son kuɗinsu, an yi zaɓe a baya, mun karanta musu ayoyin ƙur'ani, mun gaya musu matsayar Allah da hukuncin Allah, mun gaya musu matsayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da hukuncin manzon Allah.
Mun gaya musu matsayar musulunci, mun gaya musu abin da Ƙur'ani ya ce game da kafiri in ya kai ga mulki, ga matsala, ga matsala, ga matsala. A wani kaset da muka yi mai suna Ido Kifi Ido Bado, mun ba su labarin abin da zai faru ga mulkin kafiri, mun kuma nuna musu su yi ƙoƙari, amma bayan Allah nan suka ƙeƙashe ƙasa, suka ƙiya. Yau ya sabbaba muna babu tsaro a cikin ƙasanmu, masu mulkin ƙasanmu kuma sun ƙi su ɗauki matakin da za su iya magance wannan rigima. Yanzu abin da lissafi ya nuna, a ƙasar Maiduguri kawai, Borno State, an kashe musulmi bayin Allah sama da 100,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan plan ana nan ana ta dadda sama kam abin nan bama bamai a Kano. Allah na tona asiri, domin nan ne headquarter mu ta yawa a arewa. Ana ƙoƙari a tarwatsa. Ɗayan biyu, ko da mai mulki bai da hannu ga wannan ɓanna, ya nuna kasawashi da rashin ƙwarewashi a wurin hawan wannan kujera, domin mai mulki ya kamata yana iya maganin abubuwa biyar kafin ya cika fom ya tsaya takarar siyasa. Na ɗaya, dole ne ya zama mai mulki na iya kare rayuwar waɗanda yake mulka. Na biyu, dole ne mai mulki ya zama yana iya kare jinan nan bayan Allah da yake mulki. Na uku, dole ne mai mulki ya zamana yana iya kare dukiyoyin waɗanda yake yi wa mulki. Abu na huɗu, dole ne mai mulki ya zama yana iya kare nasaba ta mutanen da yake yi wa mulki. Abu na biyar, dole ne mai mulki ya zama yana iya kare addinin su da mutuncin su. Idan ba haka ba, haramun ne ko da sanata ne ya rubuta takara, ya cika fom, chairman, rep, president, vice president, governor, deputy governor, etc. Haramun ne mutum ya rubuta ya yi takara in bai iya kare ma waɗanda zai wa shugabanci waɗannan abubuwa guda biyar. In ko ya ci gaba da shugabancin su bai iya tsare abubuwan nan biyar, ana kashin bayan Allah, bai yi ritaya ba, bai yi murabus ba. Saɓanin Turawa, idan Bature ke shugabancin ƙasa aka samu irin wannan challenges, zai rubuta ya yi murabus ya ban mulki. Mu ƙasanmu, ko ana kashe bayan Allah, in dai mutanenmu na kan mulki, sun yarda su ci gaba da mulki. To wanda ya ci gaba da haka, ku sani zai yi rayuwa ne a cikin tsinuwar Allah, ko musulmi ne ko kirista, wal iyazu billah. Allah ya kare mu. Yan uwa musulmi, yanzu an samu matsala, har ma ana ta tunanin a local government wane ne za a ba amana, a state government wane ne za a ba amana, a federal government wane ne za a ba amana. Yau subhanallah, masallatai mu ma sai an yi tunanin wa za a ba kuɗin masallaci a jiya. Yau a ƙungiyarmu sai an yi tunanin wane ne za a ba kuɗin ƙungiya a jiya wanda ba zai iya cinye su ba. La haula wala quwwata illa billah. Yau a ƙasanmu wasu na aje ƙur'ani su haukan sabakar zuwa nas su yi wanka a saman ƙur'ani saboda su samu kuɗi. Yau a ƙasanmu mutane suna cin naman mutane don su samu kuɗi. Yau a ƙasanmu, kaburburanmu, makabartun mu, dole sai an sa masu gadi, 'yan banga da bindigogi, saboda mutane matsafa, matsafan musulmi, matsafan kiristoci, masu tone gawawwaki bayan Allah. Wasu su yi zina da gawa su bata cikin janaba su turbuɗe ta, wasu su ɗebe likafani su saida su bar ta tsirara don su samu kuɗi, wasu su yanka jikin gawa don a yi musu aiki don su samu kuɗi, wal iyazu billah. Yanzu matsala ta kai mutum ma na amincewa ya shigo cikin mota ya ɗora bama-bamai a jikin shi ya je ya kashe wasu musulmi bayan Allah, saboda in yan escaping a bashi kuɗi, ko don a ba zuri'ansa, ko don a ba magadansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau 'yan siyasan mu ba su damu halal da haram don su samu kuɗi. Yau abin baƙin ciki, abin damuwa a cikin wannan rayuwa ta Najeriya da kuma Afirka mu baki ɗaya, yau an samu cewa mata suna aihuwa suna sai da 'ya'yan da suke aihuwa don su samu kuɗi. La haula wala quwwata illa billah. Abin ya kai inda ya kai, Allah ya kiyaye. Saboda haka muka ga Ya kamata mu yi takaitaccen darasi a yau saboda akwai gajiya, an yi wa'azoza daban-daban don mu nuna ma mutane matsalar abinci da arziki. Wannan abin tsarin Allah ne. Hadisi na farko yana nan ruwayar Buhari da Muslim, kuna iya duba Arba'una Nawawi. Ba abin da za ka samu ko ya same ka face an riga an tsara tun kana cikin cikin mahaifiyarka. Annabi Muhammad as-Sadiqul Masduq alaihi salatu wassalam, fidahu abi wa ummi, ya ce kowane daga cikinmu yujma'u halquhu, ana tara halittarsa fi batni ummihi 40 yawman. A farkon hadisin kenan, ana tara halittanka a cikin mahaifiyar tsoho, abin nan mahaifiyar mahaifar mahaifiyarka tsawon kwana 40 kana maniyi. Ubangiji cikin ikonsa da iyawarsa ya sha wahala, kuma cikin ikonsa da iyawarsa, ko da yake Allah ba zai wahala ba a wurin aiki da hidiman bayi, amma da ɗan adam ne zai sha wahala, inda dokto ne a wurin wannan tsari. Kwana 40 kana maniyi, Allah bai ji ƙazanta ba. Ka canza zuwa sarin jini, kwana 40 Allah na hankuri, Allah bai ga ƙazantarka ba. Ka canza zuwa tsoka, kwana 40 Allah na hankuri da kai, Allah bai ji ƙazantarka ba. Daga nan kuma Ubangiji ya ɗau mataki a cikin wannan tsoka, ya sarrafa gangar jikinka, tsokar da bata wuce girman yatsa ba. Ubangiji ya fi da kai, ya fi da hannuwa, ya fi da ƙafafu, ya fi da ƙasusuwa, ya fi da jiyoji, ya fi da small intestine, large intestine, pancreas, spleen, altar, ores, obre. Sai gashi kawai an yi ka. Aka tsara muku mata, aka tsara muku maza don ku ji jima'i da juna, ku sadu, ku ji daɗin rayuwa, ku samu ‘ya'ya, ku samu yadda za ku iya rayuwa. Allahu ahad, amanna bika rabbal alamin, rabbil alamin. Mun imani da kai, mun gode maka, muna kaɗaita ka. Ya Allah, na yi maka alkawali ba zan yi tarewa da kai ba a wurin bauta, zan bauta maka kai kaɗai ya Allah, ko da ko rayuwa na zai ƙare insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya gama tsarin halittar mu, sai ya turo mala'iki a cikin cikan nan iyayenmu. Iko irin na Allah subhanahu wa ta'ala, al-azizul muqtadir, gwamnatin da ba ta siyasa, balle aka da ita, gwamnatin Allah, gwamnatin sama, gwamnatin ƙasa, gwamnatin tsakanin sama da ƙasa, gwamnatin har abada, mai mulkin har abada, mai iko, subhanallah, azizul muqtadir subhanahu wa ta'ala. Bayan ya zo ce aka umurce ka ka rubuta abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, bi katbi rizqihi, ya rubuta arzikinsa da kansa, in ji Allah. Kana jaririnka, kana tayinka, baka isa ma zama abin ƙwarai ba, an busa maka rai, ga mala'iki ya zo. Ta ina, ta ina ya zo? Wallahu a'lam. Allah, mun imani saboda maganar annabinka. Da wani biro, da wani alƙalami, wallahu a'lam. Allah, jaririn nan yana tayinsa, eh, mun yi imani da abin da manzanka ya faɗa. Subhanahu wa ta'ala, mun yadda da magana annabinka. Rubuta arzikinka, ina za ka ci abinci, ina za ka sha abin sha, menene suturarka, menene abincinka, menene tsarin rayuwarka, faɗi mu rubuta. Kai ɗan kabu-kabu ne a caɓa, eh, a rubuta. Kai direba ne, kai ɗan union ne, kai ɗan siyasa ne, kai manomi ne, kai sarki ne, kai dogari ne, ta nan za ka ci abinci. Kai mai sai da gyaɗa ne, kai mai taula ne, kai mai shushaina, rubuta mu gani. A'a, kai ɗan ƙwadago ne, rubuta. Ta yaya za ka ci abinci, rubuta. Sai da ka tsara, aka rubuta, aka yi komai. Bi katbi rizqihi, ta rubutawar nau'in arzikin shiga baki ɗaya. Na biyu, ajalihi, menene ajalinka, mi zai kashe ka? Accident na mota, jirgi zai ƙone, ruwa zai cika, gobara za ta cika, bon zai ƙona ka ka mutu, wani zai harbe ka da bindiga, amroba ne, kuskure ne, hangin ɗinka za a yi, me zai faru? Wallahu alam. Na ukun kuma, na'am, zai yabi Allah kafin mu ci gaba.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو.
Na'am.
خالق كل شيء فاعبدوه.
Jazakallahu khair, jazakallahu khair.
وهو على كل شيء وكيل.
Na'am.
لا تدركه الأبصار.
وهو يدرك
وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allahu ahad.
ذلكم الله ربكم.
Allahu Allahu
خالق كل شيء. لا إله إلا هو.
آمنا برب العالمين. Allahu akbar.
فأنا توفكون.
Allahu ahad.
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Allahu ahad, Allahu ahad.
ذلكم الله ربكم.
Na'am.
فتبارك الله رب العالمين.
Allahu akbar. Ba fassara za mu yi ba, ya ce mu ba shi dama ya girmama Allah da girmamawa da Allah ya yi wa kansa, ya ba mu siffofin Allah shi na ya karanto. Menene fassara ayoyin? Ku nemi Malam Abdulbasir wa'azi na gaba ya fassara muku. ‘Yan uwa musulmi, abu na uku, subhanahu wa ta'ala ya ce muna so kuma kai da kanka ka gaya mana, in ka gama rayuwar duniya, ajalin da ka rubuta ya ci ka kan mutu, ina za mu aje ka? Wuta ne ko aljanna? Ka gaya mana. Dan adam ya duba, ya duba, ya ce, me zan yi da aljanna? Allah, rubuta wuta. Wani ya duba, ya duba, ya ce, ya Allah, cikin rahamaka ka rubuta mini aljanna. Allah ya sa haka muka rubuta. An ƙare komai. Cikin wannan nassin littafi akwai hadisi dab da shi, shi ma rawahul Buhari wa Muslim. Hadisin duka biyu sun inganta, babu kokonto akan wannan hadisin. Hadisin Umar bin Khattab radiyallahu an, shi ma ya gaya mana Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya faɗa cewa kana iya faɗi tashi, faɗi tashi, faɗi tashi, dab ba abin da ya rage illa ma yakuna bainahu wa bainahu illa dira'un, fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amalin ahli an-nar fayadkhulaha wa bi aks. Saboda haka ɗaya ya rage zira'i tab ka mutu ka shiga aljanna, sai a iska littafi ya gabata, ka rubuta kai wuta ka zaɓa, sai a sa ka yi wata mugunyar ka caɓan magana, sai ka mutu kafiri, sai a tura ka wuta. La'alla kuma kai aljanna ka zaɓa, amma kana ayyuka ga kanan faɗi tashi, wo kila aikin ƙwarai, kila ba aikin ƙwarai ba, sai ya rage zira'i tab ayyukan yan wuta, sai ya rage zira'i tab ka shiga wuta, sai a same ka dama aljanna ka zaɓa, sai Allah ya baka iko ka yi kalma mai kyau, ka yi kalmar shahada, ka yi imani, ka tuba, ka bar laifinka. Kawai sai Allah ya ce ku kai shi a cikin aljanna, ya tuba, na gafarta masa. Lokacin da Annabi ya yi wannan hadisi, hawaye wannan hadisi na uku yana cikin Buhari, ana tonon kabari, ma'aiki alaihi salatu wassalam sai ce ba wani daga cikinku face Allah ya ƙare komai. In ɗan wuta ne an gama rubutu, in ɗan aljanna ne an gama rubutu. Sai sahabbai suka tsaya tak, suka daina tonon kabari, suka ce, ya manzan Allah, ba za mu yi imani ba mu dogara ga Allah, mu daina jihadi, mu daina wahalan sallah, mu daina wahalan yunwan azumi, mu daina da'awa, mu daina ayyukan ganin addini ana tsangwama mu, mu yi zaman mu, mu dogara ga Allah. In wuta ya zaɓa wuta, in aljanna ya zaɓa aljanna, mu bar ibada, mu dogara ga Allah, mu yi hankuri. Qala la. Nabi ya ce a kowanku ya tashi ya kama ayyuka. In kai ɗan aljanna ne, rubuce take kai ɗan aljanna ne, aljanna ka zaɓa, Allah zai sauƙaƙe maka ayyukan 'yan aljanna. Allahumma ja'alna minhum. In ko kai ɗan wuta ne, wuta ka zaɓa, Allah zai hore maka ayyukan shiga wuta. Allah kar ka samu a cikin wannan ɓangare. Saboda haka za ka dogara ga Allah, ka yi ta aiki, ka yi ta addu'a, rabbi sallim sallim. Shi yasa za mu fara Ina jin ayoyin da za mu bada mai yiwuwa ba za su wuce bakwai ba, ukun kila su shashi aure, har ma idan lokaci ya bar mu, in bai bari ba mun iya dai amfani da ko aya 7 ko aya 10 a cikin Alkur'ani da za su karantar da kai tsarin arziki. Ka riƙe imaninka in don biɗar duniya ne, ka riƙe musuluncinka in don biɗar kuɗi ne. Ku yi haƙuri, ni malamin firamare ne a da, na yi teaching sama da makaranta 17 a firamare, na yi zama headmaster na wajen makaranta 10. Saboda ka a cikin littattafanmu na firamare sai ni tsinto wani abu wanda ya yi kama da wannan darasi da za mu yi yanzu. Ku yi mai hankuri in ɗan yi quoting, saboda mu 'yan firamare ne, kar ku ce mun yi laifi, da 'yan firamare muke. Akwai wani mutumin Katsina muna kira na headmaster Malam Bambadiya, ko yana da rai ko bai da rai ban sani ba, tare da a Sheikh Abubakar Imam Zaria, wani wanda ya rubuta Magana Jari, tare da Alhaji Ahmadu Ingawa, shi ma mutumin Katsina State. Sun taru sai suka shirya wani baiti kaman guda 5 zuwa 6 da waƙen Hausa. Ni ban sani ba zan iya kawowa ko ba zan iya kawowa ba, shekaru sun yi tsawo, na daɗe rabona da firamare, saboda ka bari in gwada in gani. Ya ce mi to bismillahi zan fara wa'azi wurin masu bauta ga neman kuɗi. Mutum na gani za ya saba ma Allah, ya ɗau zunubi don ya samu kuɗi. Mutum na gani za ya saba iyaye, ya watsa da su don ya samu kuɗi. Idan ka je an ce mawa ne da kirki, ka duba tukun in yana da kuɗi. Idan bai da su, karka yarda da kirki, ka ba shi jaka, ka ga aikin kuɗi. Idan dai kana da abinci da riga, ka ɗau ibada, ka bar neman kuɗi. Fa ya Rabbi, roƙo muke yi gare ka, ka ba mu zukatan da za mu tabinka, mu barkin tafakinka domin kuɗi. Kila ba manta ba ko yan firamare. To bari mu koma ma Alkur'ani, ya ku bayin Allah. Allah rama, sai mu je Suratul Ankabut, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ka'ayyin min
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Allahu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizquha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Bayin Allah, banu Adam, wani irin son duniya ne yake shigan ku a yanzu? Ba ku duban ‘yan uwan halitta, ‘yan uwanku, Allahnku ɗaya. Allah ya halice ka, Allah ya halice kurciya, Allah ya halice ka, Allah ya halici damo a cikin jeji, Allah ya halice ka, Allah ya halici kadangare. Allahnku ɗaya. Allahn da ya halice ka, Allahn da ya halici ciliko a cikin jeji, Allahn da ya halice ka shi ya halici shamuwa, Allahn da ya halice ka shi ya halici tururuwa, Allahn da ya halice ka shi ya halici akuya, shi ya halici kare, shi ya halici me agwagwa, kaza, wa hakaza. Duka Allahn ku ɗaya ne. To ga tambaya, Allah ya ce la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Wa'annan dabbobin ba su da hannu da za su yi guzurin arzikinsu, abincinsu, ba su da hannuwa, ba su da rumbu na ɓoyon hatsi don abincin gobe, ba su da kicin, ba su da store, ba su da gona da suke nomawa, ba su da party da za su yi su yi don su ci siyasa, su ci abinci, ba su aikin local government, ba su aikin state, ba su aikin federal. Amma ga su sun tiƙa-tiƙa, sun ƙoshi, Har kuna son ku harbe su da danko, ku kamo su, ku zo gida ku ci don ku yi ƙiba, kuma ba su da wani kasuwanci. Wa ke ciyar da su? Allahu yarzuquha. Allah ne yake azurta su. Shine wani ɗan garinku yake magana cewa, ya ce ni na ga duk wanda ya harbo kurciya, ya ce ya ci amanar kurciya, ya ce tana roƙon Allah sarki Wahabu Jalla ya bata abinci. Ya ce don haka ni wanda na ga ya harbota, sai ce na ga ya cuce ta. Ya ce ya ambaci shamuwa kuma, ya ce jakadiya ce, sai dai ba zan haɗi na biyu ba domin ban da aya ko hadisi. Amma dai shamuwa tana da ban mamaki, ga lalle, ga ikon Allah, kuma Sudan suke rayuwa. In damina ta yi, lokacin yayi, sai su zo ƙasanmu. In lokacin rayuwansu ya ƙare, abincinmu ya ƙare, su koma Sudan. Su asalinsu Sudan suke, a bakin teku suke rayuwa, amma babu su a nan gari in lokaci ya yi. Ba shamuwa, iko na Allah. Shine Allah ya ce, bawan Allah, don mi za ka yi shirka, ka yi tsahi, ka kashe kanka saboda kuɗi? Ga waɗanda ba su ko da irin wannan damar, amma Allah ya ciyar da su. Akwai wani hadisi da Buhari ya ruwaito, hadisin nan hadisul qudusi ne. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, kai wallahi, walau annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, inda bayin Allah za ku dogara ga Allah, ku bar ma Allah, ku tsaya ga Allah, ku ba da full support, full belief, cikakken imanin ku da Allah, ku dogara ga Allah, gaya dogara ga Allah. Annabi ya ce Allah yana cewa, wallahi banu Adam da ku da jinnu, wallahi da kun ci kamar yadda tsuntsu yake ci, ko da ba ku noma ba ku komai. Annabi ya ce tawayi gari tsuntsuwa tana jin yunwa, amma kafin an jima tana gyaran jikinta, ta ci ta ƙoshi. Waye ciyar da ita? To da za ku dogara ga Allah, gaya dogara ga Allah, da tsarin da Allah zai muku kenan. Allah shi ya san ta ina zai ciyar da ku. Ku dubi kurciya a cikin nisan daji, ku dubi dunya a cikin mafi nisan daji, ku dubi abin na ungulu, ku dubi hankakiya tana mafi nisan daji cikin ranguna ɓoye. Sannan ku saurara yanda wani magabaci daga cikinsu, akwai ruwayan Abdullahi bin Abbas, cewa ku saurari kafin sallan asuba da bayan sallan asuba, za ku ji tsuntsaye suna kuka a saman itace daban-daban, daban-daban, daban-daban. Kurciya irin kukanta daban, ciliko irin kukan shi daban, wani tsuntsu irin kukan shi daban. Ya ce kun san abin da suke faɗa? Ya ce addu'a suke: yau Allah ka kai mu inda abincinmu yake, ya Allah in mun tashi ka sauke mu inda abincinmu yake. Maimakon su yi nan, sai Allah ya nuna musu su yi nan. Suna zuwa sai su iske wani ya yi ɓarin dami, ko ba ku gane ba? Ya ɗaɗɗaure na ɗauri, ya tashi zai zubar da wani ƙasa, ko ba zai yi ba? Sai su zauna, sai su ƙoshi. Cikin jikinta akwai wani ɗan gehe da za ta ɓoye ma 'ya'yanta, da ta je sai ta amayo abincin nan, sai ta ɗura musu. Sun ƙoshi, ta ƙoshi, sai ta kama wargi da jikinta tana jin daɗi. Waye wannan? Waye ciyar da ita? Wa ke raya ta? Allah ya ce kar ka manta, innahu huwa sami'un alim. Allah fa mai jin kuka ne. Yi addu'a kai ma, kai ma yi addu'a. Kafin ka fita daga gida, kana ɗora ƙafanka ɗaya a waje, ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Hadis ne. Allah zai baka gudunmuwa cikin tafiyarka. Idan zaka dawo, zaka shigo gida, ka yi ƙoƙari ka ce bismillah, ka karanta suratu Ikhlas ƙafa ɗaya, ka shiga a cikin gida. Kana zuwa kan iyalinka, ka ce da su, in ji Annabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amarya ko uwar gida ɗayansu sai ta karɓa maka sallama. Annabi ya ce Allah zai sauko da albarka a cikin gidajen nan naku. Ba abin da an masiban mu a yau, littafin gana Allah abba mu riƙa ba. Da mu riƙa shi, da yanzu mun zauna lafiya. Alaramma, ka yi haƙuri, Koma can cikin Suratu Shura, Allah ya faɗa cewa lahu maqalidu samawati wal ard.
مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Wannan Suratu Shura, subhanahu wa ta'ala ya ce lahu maqalidu samawati wal ard. Kana iya ɗaukan ma'anan maqalid da ma'anan makullai na inda aka rufe shaguna da gidaddajin arziki na duniya duka, ba wanda ke riƙe da makullan buɗe wurin nan in ba Allah ba. Kuma don ka sani, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, Allah na shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, Allah kuma na ƙuntata abinci ga wanda ya ga dama. Ka ga wani abinci ma yayi mai yawa, wani kuma ka ga gashi bai da komai. Wai ya Allah, me yasa ba mu zama masu kuɗi mu duka, tunda ai kana da arzikin nan? Wai ya Allah, me yasa ba kai mana rawan zinari don mu zan billionaires, tunda kana kuɗin, kana da su, ya Allah? Sai Allah ya faɗa cikin tsakiyar Suratul Shura, Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
walakin Innahu li ibadihi
إنه بعباده لخبير بصير.
Barakallahu fik. Allah ya ce wallahi da gangan muka yi haka don tausanku, saboda tausaya muku yasa ba mu yi ku duk billionaires ba. Me yasa Allah ka yi haka? Fa qala, sai Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi, inda Allah ya buɗe ya shimfiɗa arziki bayinsa, kowa miloniya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce labagaw fil ard, wallahi in sun kaga suna da kuɗi nan, kuɗi nan, kuɗi nan, kuɗi, banki kuɗi, cikin gida ko ina kuɗi, to za su yi lagau, za su yi ɓanna, za su yi shishigi, za su yi ta'addanci, za su yi ɓanna. Wani da ka gani ustazu ustazu, Allah ya mai da shi ustazu ustazu, haka nan busasshe ne, tsohon shege na in yayi kuɗi. Wallahi wani da ka gani in yayi kuɗi, yanzu cikinku akwai mai son yayi zina, bai da kuɗi, dole ya mi kaga ba don Allah kai haƙuri ba, amma kuma alheri na don ba a rubuta ma zunubi. Akwai mai son ya gayyato maka da in yayi aure a shaci, a hole da 'yan mata, a shagiya, a sha wiwi, a yi ɓanna, amma abin bai yiwa sai da me? Sai da kuɗi. To bai da, za a yi an samu sauƙi ko ba a samu ba? Allah ya ce wallahi inda mun bari duk kun yi kuɗi. Yanzu ku dubi tajiranmu, ko cikin Haɗeja attajiri nawa ya damu da musulunci, manyan tajiran nan? I say so and I mean it. Da yawa in mutum ya ga ga tireloli, ga shaguna, ga kuɗi ko ina, bai son ka damai da wa'azi, kana disturbing ɗin shi. Akwai mutanen da ba haka suke ba, Allah ya ba su arziki, ya samu su ruhin Islam. Akwai waɗanda amma in sun yi arziki an samu matsala. Akwai wani senata ɗaya ya zama babu ruwa ne da harka addini. Kai wani ma kansula ɗaya na Sule Tankarkar local government ce ko? To sai ya ga gashi ya samu zama kansula, ya yi bankwana da wa'azi, harka addini babu ruwa ne da ita. Balle in an ce ai Abuja yake, yana bila, minista ne, sai an yi waya da protocol sannan ya iso. Kai, ya zo nan wurin ya zauna ya saurari wa'azi. Shi yasa ku yi haƙuri, kuka ga muna girmama bayan Allah nan da suke zaune a cikin rumfan nan. Dibi sarkin hanya, babu lafiya, ga tsufa, ga rashin lafiya, amma bai iya zama ɗaki yana jin sautin Ƙur'ani, bai zo ba, ga nan. Shi yasa kuke ganin wannan Senator Muhammad Obali muke girmama shi. Wallahi wallahi bai da kuɗin da za mu yi ta faɗin suna ne saboda kuɗin shi. Wallahi ba ka da wayannan kuɗi, wallahi.
Me ya samu muna ta maganan ka ko ina muna ma addu'a? Because of Islam only. Shi yasa da ka kira ni walima, kai in ba da account domin ka bani kuɗi in zo haɗe jannace, ka baka account ɗina, ban yahe mai ba. Don mi? Don in zo wa'azin, don ka san ba saboda kuɗinka muka zo ba, mun zo ne saboda neman yadda Allah. Saboda haka ya ku bayin Allah, kowane mutum kuka ga muna giɗaɗa shi a mimbari, gashi da mulki, gashi da duniya, ga Islam, don me ba za mu yi mai addu'a ba? Don me ba za mu girmama shi ba? Don me ba za mu mutunta shi ba? Yaushe rabonka ka gane mu? Ai akwai manyan masu kuɗin arewa, ka ji mu muna ta yi musu addu'a. Ka bani mai kuɗi babba na Afirka, ɗan Najeriya ne, ɗan Kano, ya fi kowa kuɗi, Ɗan Gote ne sunan shi. Ka gaya min masallacin Juma'a ɗaya a cikin Afirka na miliyan 100 da Ɗan Gote ya gina. Je ka gaya mai Abubakar Giro ya waga tambaya, ba ni amsa. Masallaci guda ɗaya, tirelolin banza, shinkafa banza, tituna banza, zero behind the decimal point. Menene amfanin arziki ba a yi wa musulunci da aiki da shi ba? Allah ma ba zai barka ka zauna lafiya ba. Ka kama yawo, waya 13 a cikin hannunka, kana riƙe da waga biliyan 100 ga wata oke tsada dola biliyan kaza, ka zama man made money, money made man mad man. Kun sani lokacin da muna sakandare muna koyon turanci, muna ƙoƙari mu ɓadda junanmu da turanci, sai muka rubuta G ɗaya M M M guda tara. Sai muka ce muna buƙatar wa zai iya cika M tara. Muka yi ta practice, a ƙarshe wani daga cikin classmate ɗinmu shine ya ci lamba. G ɗin nan ta farko, ashe abin da yake nufi da ita da turanci God, wai bi ma'ana God made man, man made money, money made man mad.
Allahu Akbar.
Ku je ku tambayi student menene fassara wannan, ko kun ga kuskure, koyon turanci muke ba ruwanmu. Saboda ka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard, inda mun shimfiɗa arzikin nan ga bayinmu, in ji Allah, wasu daga cikinsu muka sa kowa ya kuɗi, labagaw fil ard, za su yi ɓanna, za su yi ta'addanci a cikin ƙasa. Walakin sai dai hikimar Allah shine yunazzilu bi qadarin ma yasha, Allah na saukar da arzikin shi da gwargwadon gwargwado, kaɗan kaɗan, ma ya sha, abin da yake so, ba dubaran ka ba. Ko ka yi tsafi sai in yana son ya baka, ko ka yi shirka sai ya ga dama ya baka. Ba mai iya baka abin da Allah bai tashi baka ba. Magana ta koma cikin Suratu Isra'i, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
Wa ma kana
وما كان عطاء ربك محظورا.
Jazakallahu khair. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai ba sai kai shirki da Allah ba, je ka yi kasbi, je ka yi aiki gwargwadon hali, mu ne masu baka arziki, in ji subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa kullum kafiri da musulmi, numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik, kowane muna daɗa shi da abin da mun ka ga dama daga ɓangaren wa'annan da ɓangaren wa'annan, dama da hagu, musulmi da kafiri, min ata'i rabbik, cikin kyautar Ubangijinka. Wa ma kana ata'u rabbika mahadura, kyautar Ubangijinka Allah bai hana ta, Allah bai rowan arziki. Yau an yi ruwan sama a jiya, an yi ruwan sama Haɗeja, ahali sunna sun samu rahama Allah na ruwan sama, annan Haɗeja sun samu, yan bidi'a sun samu, musulmi sun samu, mata aure ta samu, karuwa ta samu, mai kiɗi ya samu, mai wa'azi ya samu.
Allahu Akbar.
Min ata'i rabbi, kyautan Ubangijinka ne wannan. Shi yasa ma'aiki yana tare akan doki tare da Abdullahi bin Abbas, yana shekara 13. Faƙala ya gulam, annabi ya ce ya kai yaro, inni u'allimuka kalimatin, ina sanar da kai wasu kalmomi, ifadillah ya fadak, Ihfazillah tajidu tujahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk, rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. Sun wawra takuri.
Allahu akbar.
Wallahi ba tsafi za ka yi ba, ba duba za ka yi ba, baka isa Allah ya baka abin da bai riga ya tsaga ba. Komi za ka yi, wallahi baka wuce arzikin Allah, baka wuce abin da Allah ya ga dama ya ɗiba maka. Ya kai bawan Allah, ka gode ma Allah, ka tsaya ma Allah, ka bauta mai shi kaɗai. Allah ya ce tashi ka yi gwargwadon abin da za ka iya yi, amma hakikanin samu da rashi yana aiki na, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya gulam, ya ce ya kai yaro, inni u'allimuka kalimatin, ina sanar da kai wasu kalmomi, ifadillah ya fazak, ka tsare Allah, Allah ya tsare ka. Wai bi ma'ana ka tsare addinin Allah, sai Allah ya tsare ka. Ruwaya Muslim, ifazillah tajidu tujahak, bi ma'ana amamak, ka tsare addinin Allah, za ka samu Allah gabanka, ya ɗauki laluranka, ya yi maka ruwa, ya yi maka tsaki. In matanka ta aihu, Allah ya koro abin da za a yi lalura. In za ka yin aure, Allah zai koro abin lalura. In ba ka da lafiya, Allah zai koro abin lalura. Iyalinka ba su da lafiya, Allah ne zai kawo abin lalura. Dogara ga Allah, ka bar ma Allah, ka yadda da Allah, ka tsaya ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka ba kai Abdullah.
Allahu akbar.
Ya ce masa wa alam, ka sani, annal ummata, da duk al'ummar duniya, law ijtama'at, da duk za su taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, kowa masoyinka ne, suna son su amfanar da kai da wani abu, wallahi in ji annabi ya ce lan yanfa'uka bi shay'in, ba su iya amfanar da kai da komai, illa bi shay'in, in kaga sun amfane ka da wani abu, to sai dai da kaddarawa Allah a cikin samun wani abu, kada katabahu Allahu lak, wanda Allah ya wajabta shi akan samun shi gare ka tun kana cikin cikin mahaifiyarka, yana can a Lauhil Mahfuz, ba a canza shi, ya tabbata. Wa in istama'u, da za su taru, ala an yadurruka bi shay'in, suna son su cuta maka, makiyanka ne, ba su ƙaunarka, kowa bakar shawara yake ba su wa a kanka, lan yadurruka, wallahi ba su isa su cuta maka ba, illa bi shay'in, sai da wani abu, ko da kaga sun cuce ka, sai da dan wani abu, kada katabahu Allahu alaik, Allah ya yi hukunci ya kaddare shi a kanka, ko su ko dabbobi ko wani abu, wannan lokaci wannan abun fa sai ya faru a kanka. Rufi'atul aqlam, wannan magana an ɗauke mata alƙalami balle a yi gyare-gyare. Wajo fati sufuf, takaddunta sun bushe balle tawada ta game wani harafi da wani, ya zama na an saba, magana ta riga ta ƙare. Saboda haka ya ku bayan Allah, kai alarama, ka je suratu Isra'i, za ka ji inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana arziki da kansa, inda Allah yake cewa qul law annakum
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق.
وكان الإنسان
وكان الإنسان قتورا.
Saboda haka ya ku bayan Allah, arzikin nan ba hannunku yake ba. Ya ku malaman tsibbon Najeriya, ya ku bokayen Najeriya, ya ku matsafan Najeriya, kuwa zatin Allah, kuwa girman Allah, in gaskiya ne tsahin ku, in gaskiya ne bokaye kuke, ba 'yan damfara ba, in ku na gaskiya ne, kuwa Allah, ku je ku yi mana maganin matsalar Boko Haram a Borno State, ana kashin bayan Allah. Ina malaman sarakuna, ina malaman 'yan siyasa, ina malaman gwamnoni, ina malaman shugabanni, ina malaman sanatoci masu yi muku aiki, masu yanka dabbobi, masu sa ku a yanka jini? Kuwa girman Allah, inna Allah kuke, kuwa iyayenku in ba kuwa Allah. Ku zo ku yi mana maganin bama bamai a cikin Najeriya, ku zo ku yi mana maganin barayi a cikin Najeriya, ku zo ku yi mana maganin miyagun ɗiya, ku je ku an so mana matan Chibok, ku je ku karɓo su in kun isa. Wake up, wake up, wake up, ku je ku karɓo mana su. Makiya Allah, makaryatan banza da yofi, yau ga 'yan Boko Haram suna cin karensu babu babbaka. 'Yan Boko Haram sun karantar da mu malaman tsibbon Najeriya makaryata ne.
'Yan Boko Haram sun karantar da mu bokayen Najeriya ƙarya suke yi. Bon Boko Haram sun karantar da mu matsafan Najeriya maƙaryata ne, 'yan damfara ne, ƙarya suke yi. In ko sun isa, ga AK-7 can a cikin daji, ga double barrel a cikin daji. A je mana. Mutum malami ya tsaya ya gama yanke-yanke ne da kulumboto ne, ya tashi ya faɗa cikin dajin nan don mu samu labarin menene result. Ai wani mawaƙin Turawa yana cewa, "Anywhere you want to go," ya ce, "go well, who knows knows tomorrow." Ya ce, "Anything you want to drink," ya ce, "drink well, who no one knows tomorrow." Ya ce, "Tomorrow, tomorrow, tomorrow," ya ce, "who no one knows tomorrow." Ko akwai wanda ya san gobe? Ku tsaye, ku je ku yi aiki, ku yi don Allah, ku tausaya ma 'yan uwanku, ku yi tsare mu na ƙasanmu. In ku ne, wallahi ba ku ba ne, ba mai tsaron ƙasanmu sai Allah, ba mai iya kare ƙasanmu sai Allah. Kuma duk abin da ke faruwa na bala'in nan, mun contribution game da shi saboda saba ma Allah. Donna Summer tana yin wani kasin na Love to Love to Baby, tana tausayawa, tana cewa, "Oh, love to love to baby."
Allahu akbar.
Donna Summer tana bayanin abin da ya shafi jirajirai da yadda mashaya da sauransu suke ɓadda su. Shi ko wani yana karantar da Olasomi Somi Kaka Enikiwai Itono Ngegire e Boston Atono Mariki Resu e Bostimo.
Allahu akbar. Allah ya gata.
Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا،